أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabi tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, 3 ga watan 5, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 18 ga watan 12 miladiya shekara ta 2020. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna a cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al-Ahkamus Sultaniyya wal Wilayatid Diniyya, littafin nan mai magana akan tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda al-Imam Abil Hassan Ali ibn Muhammad Al-Habib bin Habib Al-Mawardi ya wallafa yau kusan shekara 1000 da suka wuce, wanda ya yi shi game da tsare-tsaren mulki a musulunci. In ba ku manta ba, a karatuttukanmu da suka gabata muna a babi na 9 wanda ke magana game da shugabanci a kan sallah. A wannan babi mun ji ya kasa shi gida uku, fasali uku. Fasali na ɗaya mai magana akan salloli guda biyar, fasali na biyu mai magana akan sallar Juma'a, fasali na uku mai magana akan sallah na nafila. Muna a ƙarƙashin sallar nafila inda ya yi magana akan sallar idi biyu, sallar idil fitr ta layya da ta sallah idil fitr kenan, ta layya idil adha. Ya yi magana kuma akan sallar shafewar rana da sallar shafewar wata. Ya yi magana sallar roƙon ruwa, wadda in ba ku manta ba a cikin wannan bayani muke na sallar roƙon ruwa. A satin da ya gabata mun ji ita sallar roƙon ruwa ashe ana yin ta lokacin da ruwa ya ɗoke, an fara yin ruwa sai ruwa ya ɗoke, ko kuma lokacin ruwa ya yi amma ruwa har yanzu damana ba ta sauka ba, sai a tashi a roƙi Allah maɗaukakin sarki, wanda ana samu a yi addu'o'i, an samu a yi sallah, special sallah purposely saboda roƙon ruwa, a roƙi Allah maɗaukakin sarki. Bayan an gama awa mutane huɗu ba na jin tsoron Allah da gudun zalunci, da mutane su tausaya ma masu ƙarfi, su tausaya ma masu rauni, da sauran abubuwa daban-daban wanda ake so a wanda addinin musulunci ya kwaɗaitar da kuma waɗanda ya hani a kansu, a hani mutane a kansu. Mun ji bayani akan wannan sallar roƙon ruwa cewa ta faru a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi addu'a yana akan mimbari, wani ya zo ya ce mashi halakatil amwal wanqata'atis subul, a dukiya ta halaka, hanyoyi komi ya tsaya cik, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai mana addu'a Allah ya agaje mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana akan mimbari ya daga hannun shi yayi addu'a. Mun ji kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a special sallah akan wannan. Haka ma ana yin addu'a ko ba a yi sallah ba.
Duka dai abin da ake buƙata a roƙi Allah, a yi fadanci ga Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya tausaya ma jama'a, domin idan ba a saukar da ruwa ba babu abinci, in babu abinci halaka ta samu ga jama'a. To inda muka tsaya a paragraph na 3 a shafi na 150 a littafan da suke gabanmu. Paragraph na 3 shafi na 50, inda yake magana game da sallar, ya ce warawa Abu Muslim. Mun ga wurin ko? Ta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mala ya ce ولو اقتصر في الاستسقاء على الدعاء بغير صلاة أجزأ. Mun dawo baya kaɗan. Da a ce liman ko shugaba ya taƙaitu akan a yi addu'a kawai bi ghairi salatin, ba tare da an yi addu'a ba, ajiza, ya isa, haka ya yi. Ashe sallar roƙon ruwa ba dole sai an yi sallah ba, ana iya yin addu'a kawai. Ya ce warawa Abu Muslim an Anas ibn Malikin anna arabiyan ata Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam faqala lah ya Rasulallah laqad atainaka wa ma lana ba'irun ya'it wala sabiyin yastabih thumma anshada atainaka wal adhra'u yadmi libanuha وقد شغلت أم الصبي عن الطفل وألقى بكفيه الصبي استكانة من الجوع ضعفا لا يمر ولا يهلي ولا شيء مما يأكل الناس عندنا سوى الحنظل الآمي والإلحز الجثلي وليس لنا إلا إليك فرارنا وأين فرار الناس إلا إلى الرسل. الله أكبر. Yace wata rana wannan Abu Muslim ya ruwaito ruwaya daga Anas ibn Malik, sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, mai wa hidima ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik yake cewa wata rana balarabin ƙauye ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma manzo, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun zo maka daga ƙauye. Ƙauyen nan da muka zo maka, abin da muke tahi da shi na labari shine ba wani jaki wanda ma saboda tsananin yunwa yake iya yin kuka, saboda yunwa ta kai yunwa, fari ya kai fari, har dabba ta zamo saboda tsananin yunwa babu batun kuka, irin kukan jaki. Mu a Hausa me ake ce mu kukan jaki? Eh? Kun san a kowane yare kowace dabba akwai irin kukan da ake abin nan. Tsuntsu akwai kukan da ake ce mashi, jaki akwai, doki. Doki na gan shi yake da haniniya ko? Eh? Doki shi yake da haniniya, jaki fa? Eh? Ai kuka general ne. Kun gane? To ya'id shine da zaki. Kun ga zaki ana cewa gurnani, ko ba haka ba? Kowace dabba a yare, wannan shi ke nuna fasaha da hikima ta yare, ya zama suna da abin nan. Kun ga Hausa duk bariki ta canya yaren ko? Ina ban zaton in ba inda ana ƙauye ne, inda ba bariki ake ba, da yanzu zaka ganin mutum zai gaya ma jaki ga kukan da ake ce mashi, doki ga kukan da ake ce mashi, akuya ga kukan da ake ce mata, mage ga kukan da ake take. To ya it babu wani jaki saboda tsananin yunwa yake kuka. Kun san ko duk yunwa ta kai jaki, tashin farko dai mu sani dabbobi sun fi mutane juriya. Duk abin da kaga dabba, likitocin dabbobi suna faɗa cewa duk kaga dabba ciwo ya kai ta ba ta iya tashi, to ba ƙaramin ciwo ba ne, yana iya kashe ta. Dabba naturally ta hi ɗan adam kuzari, ta fi shi abin juriya. To yanzu to balle jaki shi ma.
Jaki ga haƙurin yunwa, sannan dabba ne already, to gashi yunwa ta kai bai iya ma kuka, mui kake ji. Sannan wala sabin ya babu wani yaro, ƙaramin yaro jinjiri, saboda tsananin yunwa, ba sai akwai yunwa ake kuka ba ko shi. Sun ma'ansha da sai ya rera ma manzo sallallahu alaihi wasallam waƙa. Kun sai ita waƙa ga Balarabe wata abu ce wadda yake expression na expressing in emotion ɗin shi da feelings ɗin shi, abin da yake ji, wanda tana fitar da abin nan. Kuma ita waƙa duk idan ta fito da wannan abubuwan da kake ji, emotions ɗinka ɗin, ta fi tasiri, ta fi ma'ana, ta fi kyau. Laraba sun shahara wajen nuna damuwarsu ko farin cikinsu a waƙe. Mutane ne wanda suka shahara gefen iya yin waƙa. Al'ada duka al'adodi suna da waƙa, amma Larabawa sun yi nisa ƙwarin gaske wajen nuna damuwarsu ko farin cikinsu wajen abin da ya shafi waƙa. To don haka yana zuwa ya fara gaya ma manzo sallallahu alaihi wasallam, sai wannan abin nan feeling ɗin, emotion ɗin ya ɗauke shi kawai, sai ya maida bayanin da yake so ya wa manzo sallallahu alaihi wasallam a waƙe. Da yana ga in ya maida shi ta waƙe ya fi ma iya ya faɗi saƙon da yake son ya faɗa. Kuma kada ku manta, waƙa tana da tasiri, ta fi tasiri bisa ga mutum ya zo kawai magana magana zube. Ko mu ana idan kuka duba, in tallace ake son a yi, sai an samu duk da waɗannan mawaƙan wasu da ba su da hikima, sai dai an samu wani ya zo dai ya yi waƙa ta shiga haka nan dai a yi talla da ita, ko ba haka ba? 'Yan siyasa a yi waƙa, sarakuna cikin waɗanda suke ƙara kambama sarakuna suna abin da su ne mawaƙa. Ana sarki ba mawaƙi? Kun gani? Yanzu duk waƙoƙin nan da mawaƙa suka yi, kai yanzu ba don wannan waƙoƙin ba, ai da ma babu sunayen waɗanda aka wa waƙoƙin. Yanzu ka ɗauka waƙar Shata, waƙar a Ɗan Ƙwairo da duk maye-mayen na Rambaɗa da wani da sauransu. Wasu ma ba a ma san su ba, amma mawaƙi ya sajjala abin nan sunayensu da tarihinsu a cikin a tarihance, wanda shekaru aru-aru ba za a manta da su ba. To nan sai ya rera waƙa, duk da cewa mun san hani game da yawan waƙa ya zo a cikin suratul shu'ara'i wa shu'ara yattabi'uhumul ghawun, cewa mawaƙa waɗanda suke bin su su ne waɗanda suke ɓatattu. Shari'a ba a son mutum ya zama waƙa ba ta da amfani sai ta lalura, kamar da muka gani irin ta yaƙi da sauransu, da ta nuna kwarjini da yabo na musulunci da irin waƙe na manzo sallallahu alaihi wasallam da ake cewa waƙe ba waƙa ba. Yace atainaka ya Rasulullah, mun zo maka. Lokacin da muka zo maka abin nan budare budare wadda bata taba abin nan ba, saboda tsananin yunwa duk nononsu ya bushe, wal iyazu billah. Sannan uwa saboda tsananin wahala hatta shagalta da yaronta, ba ta ma kula da yaronta ba, ita ma ta kanta take saboda tsananin yunwa, wal iyazu billah. Kun ga wannan irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ke faɗa a ranar alƙiyama: yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. La ilaha illallah. To a nan duniya saboda tsanani ita ma takanta take tana gab da mutuwa. Yaro ya miƙa hannu, wa alqa bi kaffaihi sabiyyu istikanatan, yaro yana miƙa hannu ne wa zai bashi, da ya ga wani hannu yake miƙawa ko zai samu wani abin da za a bashi. Min alju'i da'afan la yanbaghi wa la yahla. Yace saboda tsananin yunwa duk wanda ya gani miƙa mashi hannu yake, kuma babu wannan abin bai wani amfani dan sai kana da kake badawa. Yana siffanta mishi scenario ɗin yadda matsalar da ake can cikin daji, cikin ƙauye. Yace wala shay'a mimma ya'kulu nasu indana siwa al-hanzali wal ilhaz al-gisli. Ya Rasulullah, wallahi ba suka zawo abinci da suna nan abin nan saboda wahalar da mutane suke ciki.
Laraba ke cewa alhajatu Ummul ikhtira, buƙata is mother of invention, ko da Turanci ana faɗi ko necessity is the mother of invention. To da Larabci alhajatu Ummul ikhtira, ita za ta sa abin da ma ba a ci da wani abu can da ake abin a wanke shi, idan yana da ɗaci a rage mashi ɗaci a ci, wal iyazu billah. Amma ya ce wa laisa lana illa ilaika firaruna, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba mu da maguda sai zuwa gare ka, mun gudo zuwa gare ka ya Rasulullah. Wa aina firarun nasu illa ila rusuli? Ai mutane dama ga al'ada yadda al'amari yake, idan mutane suka shiga wahala wajen manzanninsu suke zuwa su agaje su, su taimake su. Mun gani, mu duba tun tarihin Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Idris, Annabi Zakariya, Annabi Isa, Annabi Musa, dukkansu wani abu wajen annabawa suke zuwa. Mu duba mutanen Annabi Musa. Qalu ya Musa id'u lana rabbaka, ka roƙan muna Ubangijinka yayi muna kaza, yayi muna kaza. Mun gani? To zo haka wajen Ubangiji, wajen manzanni ake zuwa su roƙi Allah agaji. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan, dama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzo ga muminai mai jinƙayi ne, mai tausasawa ne, mai rahama ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzo mai rahama ne. Yana jin wannan, faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya tashi, ya jarru rida'ahu hatta sa'ida al-minbar, fahamida Allah wa asna alaihi wa qala allahumma asqina ghaisan ghadaqa mugisan sahha طبقا غير رائث ينبت به الزرع ويملأ به الضر وتحيا به الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. الله أكبر. Wannan shi ke nuna muku fasaha da hikima ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wato manzo yana da hikima ta magana. Malaman balaga da fasaha sun tabbatar da idan aka zo wajen study na hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, in dai hadisi ya inganta manzo ya faɗe shi, zaka ga akwai hikima a ciki. Annabi an ba shi wani abu da ake ce ma jawami'ul kalim, wato 'yan kalmomi. Annabi ya yi magana da 'yan kalmomi 'yan kaɗan, amma da za a buɗa su kalmomi ne masu tarsashe, suke tarsashe da hikimomi da ma'anoni da dama. Dama abin da ake so ba ka yi ta magana ba babu ma'ana, amma ka ɗan yi 'yan kalmomi 'yan kaɗan waɗanda kalmomi ne masu ma'ana ƙwaran gaske, masu fasaha. Ana son hikima, ana son fasaha. Dan shi ne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in ma zai aika mutane, zai aika mai hikima wanda yake i da saƙo. Ku duba annabin Allah, Annabi Musa fa, wanda Annabi Musa yana cikin ulul azm mina rusul, abin nan manzanni guda biyar masu daraja. Amma da Allah aika Annabi Musa wajen Fir'auna wajen wannan challenge, mi ya ce? Yace Annabi Musa ya ce, ya Allah, ka aika ni da ɗan uwana, ko ba haka ba? Ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kai nusabbihaka kasira wa nazkuruka kasira innaka kunta bina basira. Haka a ya ce mashi. A can wata aya mi ya ce? Yace Allah ka aika ni da an tare da Haruna dan uwana, huwa afsahu minni lisanan. Allahu akbar. Ya fi ni hikima ta baki. In ya buɗe baki, duk da cewa Annabi Musa shine babba ga manzanci wanda aka aika ga risala, shine yake da daraja ta ulul azmi, amma ya ce ya Allah ka aika ni da ɗan uwana annabi wa? Ka aika ni da ɗan uwana Annabi Harun. Allah ce mun aika ka, kuma mun aika ka tare da shi, kuma mun sa shi manzo. Allahu akbar. Annabi Musa, Annabi Harun. To don haka ana son mai hikima. Ku duba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ausini ya ce la tagadab, kawai la tagadab. Ku duba hikimomi. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum.
Kun gani? To nan Annabi aka ce lokacin da wannan mutumin ya zo, sai Annabi ya tashi ya ja mayafin shi, rida ɗin shi, yana ma gaugawa saboda abin nan ya cancanci a yi sauri. Kun ga kenan nuna concern na al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaugawa ma yake, aka ce kawai ya jawo abin gashi, yana ma jan ƙasa, ya yi maza ya fuskanci ya je ya hau mimbarin shi. Yana hawan mimbari, an ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam fahamidallah, ya wa Allah godiya, wa asna alaihi, yayi fadanci, yayyabi Allah madaukakin sarki. Kun ga wannan ladubba na addu'a kenan, ka gode ma Allah, kawa Allah abin nan fadanci. Allahu akbar. Wa qala, ya ce, Allahumma ya Allah, iskina, ka shayar da mu gaisan, ruwa, gadakan, masu yawa. Gadak, ku duba irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda waje ne wajen amfani da language. Gadak, wannan kalmar gadak ta zo a cikin Alkur'ani. Ina ne ta zo? Wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainakum ma'an gadaka. Ruwa masu nauyi su ne gadak. Allah mugisan sahan, sannan ruwa sahan masu yawan masu amfani, ba wai ruwa kawai masu yawa ba, mai amfani. Tabakan masu malale. Mun san malale, wanda in sun ka zo za su gudana. Kun san akwai wanda in suka zo za su zo sha da ƙarfi su shiga ƙasa, ba su yi malale ba. A'a, bayan sun yi ƙarfi sun jika ƙasa kuma su kwarara. Gaira ra'isin, ya Allah, ba wanda yake jinkiri ba, ya zo ya ƙi abin nan, ko kuma a daɗe ba a yi ruwan ba. Yambitu bihi zar'u, tsire da aka shuka, ya Allah ya tsirar da tsire. Wa yumli'u bihi dar'u, dabbobi waɗanda ake amfani da nononsu da madararsu, ya Allah abin nan nasu ta ɓuɓɓuga, nono ya ɓuɓɓuga. Wa tuhyi bihi al-ardu ba'da mautiha, ya Allah sannan ƙasa ta rayu bayan ta mutu. Wa kazalika tukhrajun, Annabi ya ce haka aka fitar da ku. Yayi abin da ake ce ma bayan yayi saja'i a luga. Ku duba irin yadda ake addu'a. Wannan na farko a cikin wannan addu'ar da Manzo sallallahu alaihi wasallam mun fahimci akwai hikima. Bayan hikima yayi wani abin da ake ce masaja, rhymes. Ana son shiga addu'a rhymes. Kun gane ko? Ba a son ka tilasta ma kanka rhymes, amma in ya zo naturally ana son shi. Ina ya zo? Za ka ga da yawa cikin ayoyin Alkur'ani akwai wannan rhymes ɗin. Wal fajr wa layalin ashr wash shaf'i wal watr wal layli idha yasr inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr Lailatul Qadr khairun min alf shahr al qari'a mal qari'a wa ma adraka mal qari'a yawma yakunu an-nasu kal farashil manfush. Kun ga an ɗauki wata kalma ko? Wa takunu al jibal kal ihnil fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kun ga yayi kama da wancan ko? Wa ma adraka ma hiya narun, shine rhymes. Alqur'ani kenan. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Kun ji rhymes ko? To Annabi an mahi yawa, ku duba hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk ranar safiya ta waye aka waye gari, sai Allah ya saukar da mala'iku biyu sun sauka. Guda ya ce Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan. Kun gani rhymes ko? Cikin addu'o'in Manzo sallallahu alaihi wasallam da maganganun shi zaka ga akwai wannan. Ana son hikima, amma shi rhymes din ba a son ka tilasta mu kanka har ya zambe da ma'ana. Yanzu irin yadda wasu mawaƙi, wani na ji wani mawaƙi cikin mawaƙin nan na zamani, ɗan nanaye ɗin nan, wai shi dai yana son ya samu wata kalma, ya jero kalma bai san abin da zai faɗi ba, sai ce yana faɗin wai wani abu ko san son son. Kuma ko uba ne an ka tambaya san son son, wallahi bai sani ba. Shi dai kawai dai sai ya faɗi wannan ta yi daidai. Ai duk inda ka ga rhymes ɗin, kowace kalma tana da ma'anarta, ba wai kawai ka zo da kalma da bata da amfani ba. Kun gane ko jama'a ko?
To mu duba irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan. Sannan bayan wannan, annabi bayan ya zo da wannan, sai ya zo da abin da malaman larabci suka ce ma al-iktibas. Abin da ake ce ma iktibasi shine in ka yi magana, sai ka ɗauko magana, wata sanannen magana, sai ka sanya ta cikin magana ka ba tare da ka ce wane ya ce ba. Wannan magana tana iya zama lafazin Alƙur'ani, aya ce, wani part of aya ne ka ɗauko. Yana iya zama lafazin hadisi ko waƙa, wata shahararren waƙa, sai ka laɓa ta. Wannan cikin hikima ne, sai ka mai da ita ta zo daidai da kai. Idan kuka duba nan, bayan annabi ya yi magana ya ce mai tumbitu bihi zar wa yamli'u bihi dar wa tuhyi bihi al-arda ba'da mautiha. Ai cikin ai lafazin Alqur'ani ne. Wa kadhalika tukhrajun, shi aka ce ma iktibasi. Kai kan wannan addu'a tana cike da hikimomi, inda malamin balaga zai zo ya zauna maka wannan abubuwan. Kun gane ko? Kamar yanzu kana magana kace godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yake kashewa yake rayawa, wanda ya aiko manzo, ya aiko manzanni, ya aiko annabawa. A ƙarshe dukkanmu a nan aka halicce mu, kuma a cikin duniya aka halicce ku, minha khalaqnakum wa minha nu'idukum taratan ukhra. Kaga wannan baka mu faɗi cewa Allah ya faɗa ba, amma ka saka ta cikin magana. Shi aka ce ma malaman larabci suka ce ma al-iqtibasu. Ka ɗauko magana ba tare da ka faɗi inda take ba, amma sai ka sa ta kamar maganar ka. Wannan kenan. To nan bayan annabi ya gama addu'a, falan mastatamma du'a, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙarasa addu'a, hatta alqatis sama'a bi arwaqiha, aka ce a lokacin ƙasa a sama tana ƙarau, ba wani girgije, ba wani abin nan. Muna ji ko jama'a? Tana in abin nan fari fat, ba wani girgije. Faja ahlul bitana yasihun, sai ga mutanen a wa'annan rango-rango na jama'a wa'anda aka sama da farin nan bayan ɗan lokaci suka ce, ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwa fa sun yawa, algaraku algaraku. In ba a yi addu'a ba, in ruwan nan bai ɗauke ba, za a samu kuma ambaliya, za a samu nutsewa. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hawalaina wala alaina, ya Allah ka juyar da wannan ruwan yanzu nan an ƙoshi, in la alaina ba a kanmu ba, ka juyar da su su jaye da abin nan. A wata ruwaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa hawalaina wa alal akamu ala butunil awdiya wa ala dhirab. Nabi yana cewa ya Allah ka wannan ruwan a kai su akan manya-manyan duwatsu a cikin, ya Allah, manya-manyan gulabe, ya manya-manyan rafuka, ya Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan addu'a. Ashe a wannan muna iya fahimta cewa ana addu'a ta roƙon ruwa. Idan ruwan ma yayi yawa, ana iya komawa a roƙi Allah Maɗaukakin Sarki cewa ya Allah ka taƙai, Allah ka jaye muna wannan ruwan. Amma wajen roƙon ruwa baka ce Allah ka tsaye da su, sai dai ka ce ya Allah ka juya su akan duwatsu, akan mashayar, akan rafuffuka da sauransu. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. To lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi wannan addu'a ta biyu, fanjabati sahaba anil Madina, sorry, sai wannan girgijen ya jaye anil Madina, daga garin Madina, kal ibili, kamar da kasan raƙumi yana tafiya haka kawai aka ga yana tafiya. Fa dhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yayi dariya, hatta badad nawajizu, har haƙoran shi najis. Mun gane ko? Kun san ga larabci ko da turanci akwai molars, akwai premolars da wani iri, ko ba haka ba? Na gaba, kun gane ko? Akwai maciza, akwai gimshi, akwai gumaka, ko ba haka ba? Har aka gani haƙoran shi na tsakiya waɗanda suke cizo su ne wannan na tsakiya. Wasu kuma na cewa gumaka, wato wanda in suka tsaya suka riƙe abu sai dai a fisge haƙoran. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam bai cika yin irin dariya ta ya kyalkyata ba, sai dai murmushi.
Sun maƙala sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lillahi daru Abi Talib. Ya ce Allah ji kan Abu Talib. Amma haka ake cewa da Hausa, ba yana nufin Allah ya ji kan Abu Talib ba. Kun gane ko? Da Hausa me ake cewa bayan Allah ji kan wani? Kana cewa Allah ji kan wani ba dan ya mutu ba. Kun gane ko? Ehen. To amma nan saboda Abu Talib a bai mutu yana musulmi ba, za mu fassara shi akan haka ba. Lillahi daru Abu Talib. Mun gane ko? Law kana hayyan laqarrat aina. Yace wallahi da Abu Talib yana raye da yayi farin ciki da wannan abin da ya faru. Man allazi yanshudu shi'ra? Annabi ya ce wa zai rera muna waƙa? Saboda annabi bai waƙa. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Allah ya ce ba mu sanar da manzo sallallahu alaihi wasallam waƙa ba, kuma waƙa ma bata kamace shi ba. Waƙa bata kamace annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Waƙa ta maroƙa ce da abin nan. Annabi dan girma ne. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Annabi waƙa. Amma ya san waƙa, sai ya ce wa zai rera muna waƙar da Abu Talib yayi akan manzo sallallahu alaihi wasallam. Dan ya taɓa yin waƙa yayi prophecy na cewa lalle wannan ɗanawa sai Allah ya cetar da al'umma ta hannun shi. Faƙama Ali ibn Abi Talib, sai Ali ibn Abi Talib ɗan Abu Talib ɗin kenan, Sayyidina Ali khalifa na huɗu, surukin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya tashi faƙala ya ce ka annaka ya Rasulullah aratta ƙaula, kamar manzo sallallahu alaihi wasallam kana nihin maganar da yayi, waƙar da yayi kaza, sai ya rera waƙar. Allahu akbar. Kun ga ashe manzo sallallahu alaihi wasallam yana buɗa masa habban shi, wata rana ayi karatu, wata rana ayi annashawa. Ku duba wannan majalisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yau ya koma majalisi na adab, na literature. Mi Sayyidina Ali ya ce? Yace wa abyadan wa abyada yustasqal gamamu bi wajh thimalul yatama ismatun lil aramili yaluzu bihi al hallaku min ali hashimin fahum indahu fi ni'matin wa fawadili كذبتم وبيت الله نبذي محمدا ولما نقاتل دونه وننادل ونسلمه حتى نسرع حوله ونذهل عن أبنائنا والحلائل. الله أكبر.